KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bello A. Dalijan daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Izala na Sheikh Hamza Abubakar Jami'i Bunza, wanda Malama Kadimul Qur'an Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Ƙauran Gwandu ta ɗauki nauyin kawo muku. A yi kallo da sauraro lafiya.
Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan.
بسم الله الرحمن. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan yammaci na ranar Asabar 15 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 15 ga watan uku miladiya 2025. Haɗuwar mu a wannan masallacin mai albarka na Masjidu Jami'is Sunna a cikin wannan garin na Bunza a cikin wannan jiha ta Kebbi domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a kowane yammaci a cikin wannan wata na Ramadan. Roƙonmu shi ne Allah shi karɓi wannan aikin kuma shi mana gamo da katar ga aikata da faɗar abin da yake shi ne daidai, kuma ya kare mu daga talallaɓiya da kuskure da kuma faɗar abin da ya saba ma gaskiya. Jiya mu aje aya ta 206 a cikin Suratul Baqara, sura ta biyu a jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ambaci halin munafukai na kasantuwarsu mafi zurfafa a gurin husuma, jayayya, gardama, ga ɓarna a cikin ƙasa, ga kau da kai akan gaskiya, girman kai lokacin da aka nuna musu Allah da kuma tsoron Allah. Yanzu sai Ubangiji ta'ala ya biyo baya da ambatan yanayi na mumunai waɗanda suke sayar da rayukansu, sun san za su iya mutuwa, za su iya rasa rayukansu, amma saboda neman yardar Allah, Allah yarda da su, su yarda su miƙa rayukansu. Kamar da yadda muka san wannan shine yanayi na Alƙur'ani, yakan haɗa bainar targibi wa tarhib, tsakanin kwaɗaitarwa da tsoratarwa. Can ya tsoratar daga ɗabi'u na munafukai, nan kuma ayoyin da za mu shiga Zai kwaɗaitar da jawo hankali zuwa ga wasu ɗabi'u waɗanda suke nagari, domin mumuni ya haɗa a hanyarsa ta zuwa ga Allah tsakanin tsoro da kuma kwaɗayi. Ya kasance bai amince ma dabara na Ubangiji ba, haka kuma bai yanke ƙauna daga rahamar Allah ba. Sai Allah ta'ala ya ce wa minan nasi man yashri nafsahu.
ومن الناس من يشري نفسه ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رءوف بالعباد.
Allah ta'ala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yashri nafsahu, akwai wanda yake sayar da rayuwarsa, ibtigha'a mardatillah, domin neman yardar Allah. Yashri bi ma'ana yabi'u nafsahu ibtigha'a mardatillah, yana sayar da rayuwarsa domin neman yardar Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai rangwame ne ga bayi. Wannan ayar malamai sun bayyana sababin nuzul, sanadiyar saukarta. An ruwaito hadisi daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira Suhaibu bin Sinan Ar-Rumi. Suhaib bin Sinan Ar-Rumi shi da kansa yake ba da labarin. Suhaib, duk da ana jingina shi zuwa ga Rum, ana cewa Ar-Rumi, amma shi Balarabe ne. Tun yana yaro ƙarami faɗa ya ɓarke tsakanin Larabawa da Rumawa. Aka ribanci wasu daga cikin Larabawa a matsayar bayi. Suhaib yana yaro cikinsu, yana daga cikin waɗanda Rumawa suka kama a matsayar bawa. Ya je ya rayu a cikinsu. Wasu ka ce da baya an zo an sayar da shi a Makka a gurin Abdullahi bin Jada'an. Da haka sai ya rayu a Makka har wannan mutumin ya ‘yanta shi. Dama dai ya dawo gida ne. To, amma farkon rayuwarsa duka ya yi ta ne a garin a can gurin Rumawa. Ko da ya zo Makka ya ci gaba da kasuwanci kuma ya samu dukiya mai yawa. Kuma yana daga cikin na farko-farko waɗanda suka fara karɓar musulunci. Tun lokacin da su Ammaru bin Yasir suka karɓi musulunci, lokacin shi ma ya karɓi musulunci. Abinda ma ake faɗa a rajistar addinin musulunci, shi Suhaib shine na 31 ga shiga musulunci a wannan al'ummar ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da manzo Allah ya hijira ya koma Madina, Suhaib yake ba da labari, ya ce lamma aradtu al-hijrata min Makkata ila Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da na yi nufin hijira daga Makka zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, qalat li Quraish, sai Quraishawa suka ce min, ya Suhaib, qadimta ilaina wala mala lak wa takhruj anta wa malak. Ka zo gurinmu, ko da ka zo baka da dukiya, to yanzu son kake yi kuma ka fita da dukiyar, alhali nan Makka ka nemi dukiyar ka samu kuɗi. Wallahi la yakunu zalika abada. Suka ce mai wannan ba zai kasance ba har abada. Sai Suhaib ya ce musu, ara'aytum in dafa'tu ilaikum mali tukhalluna anni? Shin yanzu in na miƙa muku dukiyata gaba ɗai, za ku sake min hanya in fita? Suka ce me zai hana? Sai gaba ɗai dukiyarsa ya miƙa musu, har wadda ya aje wasu wurare a cikin garin Makka duka ya nuna musu, ya ce su je, yana da dukiya wuri kaza, yana da dukiya wuri kaza, su je su kwasa, shi dai su bar shi ya yi hijira ya je ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina.
Yace fa khallau anni, sai suka sake min hanya. Yace ina fita, ina zowa Madina, ashe Allah ya tura mala'ika Jibrilu ya gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru da Suhaib, kuma Suhaib ya miƙa musu dukiyarsa baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rabiha Suhaibun, rabiha Suhaib. Yace tabbas Suhaib ya samu riba, Suhaib ya samu riba. A wata ruwaya wadda tafi wannan zamowa cikakkiya, lokacin da shi Suhaib bin Rumi bin Sinan ar-Rumi ya yi nufin yin hijira, ake sai su jama'a daga cikin Quraisha suka biyo shi. Sai Suhaib ya sauka akan dabbar shi, ya cire kwarinsa gaba ɗaya, sai ya ce to ya ma'ashar Quraish, ya ku tarayyar Quraishawa, qad alimtum anni min armakum rajula, kun san da duk cikin mutanen Makka na fi kowa iya harbi, kun san da wannan. Yace wallahi la tasiluna ilayya hatta armiya kulla sahamin fi kinanati. Yace kuma kun sani in kun kai mutum 1000, wallahi ba za ku iya kai garan ba sai in duka kwarina, duka kibiyoyina gaba ɗaya sun ƙare, sannan in za ku iya kai garan sannan ku kai garan. Kuma sai na kashe cikinku yawan adadin kibiyoyin da nake da su. Yace kun san da wannan. Yace in ma sun ƙare sun ma'aduribu bi saifi ma baqiya fi yadi minhu shay. Yace kuma zan ci gaba da sara da takobina, kuma ba zan yi kuskure ba. In dai ina da saura daga takobin, to shi ma ba za ku isa garan ba, za ku iya samun nasara a kaina ba, sai in duka kibiyoyina sun ƙare kuma na rasa takobina. Yace to in an kai ga haka sun maf'alu ma shi sannan ku aikata abin da so garan, amma dai duk barna na riga na yi muku. Yace to ku zaɓi wannan mu gwada, in kuma kuna so to ku bar ni zan nuna muku inda dukiyata take, ni ba dukiyar aggabana ba, ku je ku kwashi dukiyar ku sake min hanyata. Qalu na'am na'am, suka ce to yanzu ayi haka, yayi ina dukiyar take, ka wuce ka kama hanyarka. Yace lokacin da ya gabata Madina wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzo Allah yana ce masa rabihal bai'u rabihal bai', cinikin nan, kasuwancin nan da kai, ka miƙa dukiyarka don kawai ka yi hijira, a barka ka yi hijira, wannan kasuwancin ya samu riba, ya samu riba. Sai Suhaib ya ce wa nazalat wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Sai wannan ayar ta sauka, Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke sayar da rayukansu don neman yarda Allah. To shi ko Allah mai rangwame ne ga bayi. Wata riwaya ma abin da ta nuna, Sayyidina Umar da shi da wasu jama'a suka fito bayan gari tarban shi Suhaibur Rumi. Manzo Allah ya gaya musu, shi ko mala'ika Jibril ya gaya mai abin da ya faru. Aka je bayan gari, shi bai san abin da ma ke faruwa ba, shi Suhaib bai san labari ya isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai san labarin abin da ya faru gare shi ba, ya mamaye garin Madina gaba ɗaya. Sai ga jama'a sun yi cincirindo sun fito tarbansa, suna cewa rabihal bai, rabihal bai, kasuwancinka yayi riba, yayi riba. Sai ya ce musu wa antum fala akhsara Allahu tijaratakum, kuma naku kasuwancin kada Allah ya sa ku faɗi a cikinsa. Wa ma zaka, amma me ya faru? Sai suka bashi labari, ai Allah ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru da kai, kuma manzon Allah ya gaya mana ga abin da ya faru tsakaninka da mutanen Makka. Sai Allah ya saukar da wannan ayar, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillahi wallahu ra'ufun bil ibad, wallahu ra'ufun bil ibad. Wasu malamai kuma sun tafi, mafiyan malaman tafsir, cewa wannan ayar ta ƙunshi duk wanda ya irin wannan, ba wai akan shi Suhaib kawai ta sauka ba. Duk wanda zai iya miƙa rayuwarsa don ci gaban addini, Don bin Allah haka kawai ya yarda ya miƙa dukiyarsa ko ya miƙa rayuwarsa don ya kuɓuta da addininsa, don addinin Allah ya kuɓuta, to ya shiga cikin nan. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa a suratul Tauba, Allah ya umumi ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله، فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم.
Allah ta'ala ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Lallai Allah ishtara ya sayi, ishtara kun ga yana da bambanci da wancan man yashri, ba ce man yashtari ba, saboda wancan man yashri ai man yabi'u, wanda ya sayar. Nan kuma ishtara ai ibta'a, nan ba sayarwa ba ne, Allah ya sayi. Can kuma yashri, wanda ya sayar. Allah ta'ala ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Lallai Allah ya saye daga mumunai. Mi Allah ya sayi? Rayukan mumunai, kuma ya sayi dukiyoyinsu. Za ka iya wannan kasuwancin? Za ka iya miƙa rayuwarka ga Allah? Allah ne ya sayi. Abinda ka mallaka za ka iya miƙa shi ga Allah? Allah ya sayi, ya ce zai sayi, akwai abin da zai biya da shi. Kun ga shine abin da Sayyidina Abubakar ya yi, da ya kwashi dukiyarsa gaba ɗaya ya bayar domin a tafi yaƙin Tabuka da shi. Ya sayar mar Allah gaba ɗaya dukiyar da ya mallaka. Don me? Don ya samu aljanna. Wanda zai ɗauki makami ya fita jihadi, ko ya dawo ko kar ya dawo, ya ɗauki rayuwarsa gaba ɗaya ya sayar ma Allah. Don me? Don ya samu aljanna. Kenan duk abin da za ka bayar, ko rayuwarka ce za ka bayar, ko dukiyarka ce za ka bayar da nufin ka samu aljanna, to wanda ba za ka yi hasara ga kasuwancin ba. Allah ta'ala ya ce to Allah ya sayi rayukan mumunai da dukiyoyinsu bi anna lahumul janna, abin da zai saka musu da shi, zai ba su a matsayar kuɗi na abin da ya saye, gidan aljanna zai ba su. Ita kuma aljanna kun ga tsada take da shi. Aikinka da duk dukiyarka gaba ɗaya ba za ta iya san gidan aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya, ku saurara, hajar Allah tsada take da shi. Yace ku saurara, hajar Allah ita ce aljanna. Ba za ka iya sayan aljanna ba. Duk abin da za ka ji wanda ya yi abu kaza za a bashi aljanna, tukwici ne za a bashi. Amma wannan aikin nashi, rayuwar taka gaba ɗaya ma ka miƙa ta, tsadanta bai kai tsadan gidan aljanna ba. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce lamindilu sa'adin fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ka ci ƙyallen da Sa'ad yake share fuskarsa a gidan aljanna ya fi duniya da abin da a cikin duniya gaba ɗaya tsada, ɗan ƙyallensa. To ina ga abubuwan da ke ina gidan gaba ɗaya na aljanna, wanda faɗinsa ya fi duniyan nan gaba ɗaya, abin da yake cikinsa na alatu ya ninninka ba kusa ba abin da yake cikin duniyan nan. Kenan ba za ka isa yin ta. Manzo Allah ya ce faɗin aljannar mutum guda, mutum zai iya yin tafiyar shekara 2000 ciki.
To ko da kafa kace za ka yi tafiya a cikin duniyan nan daga bangon gaba zuwa bangon yamma, ba za ka ci shekara 100 ba. Don haka Allah zai baka ne wani tukuici a kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na san wanda ya fi kowa ƙaramin masauki a gidan aljanna. Ya ce shi ne na ƙarshe da zai fito daga wuta, na ƙarshen da zai shiga aljanna, wanda da zaran ya fito daga wuta za a rufe wuta, da zaran ya shiga aljanna za a rufe aljanna, ba wanda zai sake shiga. Ya ce shi ne wanda ko da za a fito da shi daga wuta ya zama gawayi, a sa shi cikin ruwan da ake cin ma'ul hayat, ruwa na rayuwa, ya tsira yadda shuka yake tsira, ya gama girma. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya hangi wata itaciya mai inuwa, ya roƙi Allah cewa ya kai shi gurin itaciyar cikin inuwar. Allah ya ce mai in an kai ka baka sake roƙon komai? Ya ce bai sake roƙon komai. Shi da ya hito cikin wuta ya samu shiga cikin inuwar itaciya har zai roƙi wani abu? Allah zai kai shi cikin inuwar itaciyar. Yana cikinta sai ga an buɗe aljanna, sai ya tsinkayi aljanna da abin da yake cikin aljanna da irin abubuwa na ƙawa da ke gidan aljanna. Zai roƙi Allah don Allah a kai shi bakin maƙofar aljannar, shi ya wadace shi, ya ishe shi. In ya isa, Allah ya ce to ba kai alƙawari ba, ba za ka sake roƙona komai ba? Ya ce lallai ba Allah, in ban roƙe ka ba to wa zan roƙa? Amma dai yanzu a kai ni bakin ƙofar aljanna, in an kai ni ba zan sake roƙon komai ba. A kai shi can sai ya ƙara ganin aljannar, sai ya dawo ya ce ya Allah, don Allah a sa shi aljannar. Ya ce ba ka yi alƙawari ba? Ya ce to Allah, in ban roƙe ka ba wa zan roƙa? Allah ya ce mai to te ka shiga aljanna. Sai ya kama hanya ya shiga aljanna, ya je ya yawato ya yawato, ya zo ya gaya ma Allah, ya ce ya rabbi innaha mala'a, ya ce aljanna ta cika. La duk gidan da ya je in ya kwankwasa sai mai gida ya ce akwai wani ciki fa, ya zaga ya ce ya kwankwasa ya ce gidan wani ne. Wani malami ya ce to kai da kai shigo ko bisa hanya dai baka samu inda ka laɓa ka zauna. To a lokacin zai dawo ya gaya ma Allah, in ya gaya ma Allah sai Allah ya ce to shi kenan yanzu dai tun da yanzu ka zo kuma kai ne na ƙarshe, abin da ake so tamanna, kai gurin duk abin da kake so cikin zuciyarka. Cikin zuciyarka ka san in ka zauna kai ɗaya har da hauka sai ka yi guri cikin zuciyarka, in ka fara lissafi har da lissafi hauka sai ka yi. To haka zai zauna shi ɗaya cikin zuciyarsa, shi na son kaza, shi na son kaza, har sai an cin mai, bai da abin da shi ka guri. In yayi sai Allah ya ce mai shi ƙara, shi ƙara, shi ƙara, ya ce an cin mai, a ce mai shi ƙara, ya ce an cin mai. Sai Allah ya tuna mai to ai baka tuna abu kaza ba, baka tuna abu kaza ba, ya ce to Allah hadda shi. To shine in ya gama wannan sai Allah ya ce to duk abin nan da ka yi gurinsa na baka da ninkinsa sau 10, kuma wa mithlahu wa mithlahu wa mithlahu wa mithlahu wa mithlahu, da kuma ninkinsa da ninkinsa da ninkinsa da ninkinsa. Allah na cikin cewa mislahu ya gabi ya mai tsawo sai ya ce Allah ɗaya bari haka na ya isa, ya isa, ya isa. Allah ya ce to tahe an baka wannan da abin nan da kai guri da ninka ma da nayin duka duk ka te cikin aljanna duk zaka same shi an baka. Manzo Allah ya ce to shine adana ahlil jannati manzila, shi yafi kowa ƙaramin masauki gidan aljanna. Sai manzo Allah ya tambayi Allah to wanda yafi kowa babban masauki fa? Ya ce a to ai wannan kan shi bai faɗuwa, in wannan shi yayi guri to shi wannan Allah ya ce shi da kai ne yayi nufin abin da zai bashi. Don haka shi wannan ba iyaka, ba batun a tsaya lissafin abin da zai samu. To wannan aljannar in za ka iya daurewa rayuwar taka inda ake buƙatar ta don Allah ka te ka miƙa ta, inda ake buƙatar dukiyarka don Allah ka miƙa, bi anna lahumul janna. Allah ya ce yuqatiluna fi sabilillah, suna yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah kawai a hanyar Allah kuma don Allah. Fa yaqtuluna wa yuqtaluna, su kashe a kashe su.
Allah ya ce to wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Wannan alƙawari ne yake akan Allah, ma alƙawari na gaskiya wanda ya sa shi a Taura, haka yake a Injila, haka yake a cikin Alƙur'ani. Kuma wannan alƙawari ne babu fasawa, na Allah ne. Wa man aufa bi ahdihi min Allah, ba wanda ya kai Allah cika alƙawari. Tabbas in kai Allah zai cika nashi alƙawari. Allah ya ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, ku yi bushara da wannan cinikin naku wanda kuka yi shi tsakaninku da Allah. Allah ya ce wa zalika huwal fawzul azim, kuma wannan shine rabo wanda yake kuma rabo wanda yake mai girma. To kun ga wannan bai takaita akan Suhaib ba kawai, ya takaita ga duk wanda ya irin wannan kasuwancin na miƙa rayuwarsa zuwa ga Allah. To shine Allah ta'ala ya ce wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai rangwame ne ga bayi, ai zu ra'afatin bil ibad, ma'abuci rangwame ne ga bayi. War ra'afa shiddatur rahama wa altafuha wa arquha. Abinda ake ce ma ar-ra'fa da ya ce wallahu ra'ufun, ana nufin tsananin tausayi, mafi tausasashen tausayi. Wannan shi ake ce ma ar-ra'fa. To Allah mai tsananin tausayi ne, mai tsananin jinƙayi ne zuwa ga bayinsa waɗanda suka aikata irin wannan aikin na miƙa rayukansu zuwa ga Ubangiji domin su samu gidan aljanna. Sai Allah ya ci gaba da cewa:
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Zance mai daɗi kenan, kana zaune a kira a ce ya ku waɗanda suka yi imani, kuma da kai ake magana, kaga kana cikin masu imanin kenan. To Allah ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, udkhulu fi silmi kaffa. Allah ya ce ku shiga a cikin musulunci gaba ɗaya. Wasu karanta udkhulu fi salmi kafa, da haka an karanta da kisra, an karanta kuma da fata, as-silmi ko as-salmi, wanda malamai suka ce duk kuma ma'anarsu guda. Allah ta'ala ya ce to ku shiga a cikin musuluncin nan gaba ɗaya, kar ku raba ƙafa. Shi Allah baya son a addininsa a raba ƙafa a cikinsa. Abin da ya yi ma ka yi, inda bai ma ba kuma ka bar shi, to ba a son haka. Ko dai ka shiga gaba ɗaya ko ka bar shi gaba ɗaya. Abin da ko an musulunci shine al-istislamu lillahi ta'ala bit-tauhidi wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirk. Abinda ake ce ma musulunci miƙa wuya, al-istislam, miƙa wuya gaba ɗai, gaba ɗayanka zuwa ga Allah ta hanyar kaɗaita shi. Ka ba da kanka gaba ɗai, sai abin da Allah ya ce ka yi za ka yi, duk abin da ya ce ka bari shi za ka bari. Da ka ce ka shiga ciki, to ka miƙa rayuwarka a haka, ka yadda da abin da ya ma daɗi da abin da bai ma daɗi ba duka. In musulunci ya ce ai shi za ka yi, in ya ce ka bari shi za ka bari. Da jayuwa zuwa gare shi ta hanyar ɗa'a da biyayya da kuma kuɓuta daga shirka. Duk abin da yake shirka ne, ka yi ƙoƙari ka kuɓuta gare shi, da barin shirkar da kuma barin ma'abuta shirka. Don haka ana son miƙa wuyan al-istislamu lillahi zahiran wa batina, miƙa wuya zuwa ga Allah a bayyane da ɓoye. To wannan shine musulunci. To gaba ɗai Allah ya ce udkhulu fi silmi kafa. Shi yasa Allah yake faɗa akan wasu daga cikin Yahudu, yake ce afatu'minuna bi ba'dil kitabi?
أفتؤمنون وتكفرون ببعض، فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ta'ala ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitabi, yanzu za ku yi imani da sashen littafi inda yayi daidai da son zukatanku, wa takfuruna bi ba'din, ku kafirce ma sashe. Shi addini ba a yi ne haka. Duk abin da in dai abin da ya dace da zuciyarka aka ce Allah ya ce ko manzo Allah ya ce ko shine a shari'a zaka iya bi, to har abin da bai dace da son zuciyarka ba in an ce shi a shari'a haƙuri zaka yi ka bi shi. Allah ya ce fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, ba sakamakon wanda ya aikata haka ya zaɓi abin da ya so ya bi, abin da bai so ba ya bari, to ba sakamakon wanda ke aikata haka illa khizyun fil hayati dunya, face kunyata da kaskanci a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, Allah ya ce ranar tashi alkiyama masu yin haka za a mayar da su zuwa ga mafi tsananin azaba. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah ba marafkani ba ne ga abin da kuke aikatawa. Don haka Allah ya ce ku shiga musuluncin gaba ɗaya. Ai udkhulu fil Islami jami'a. Me ma'ana ku shiga musulunci gaba ɗaya? Iltazimu wamtathilu jami'a shara'il islam, ku lazanci ku sadar da dukkanin shari'o'in musulunci, wa ahkamihi zahira wal batina, da hukunce-hukuncen musulunci na bayyane da na ɓoye, fi'lan lil ma'amurat, aikata abubuwan da aka umarce ku, wa shinaba lil manhiyat, da nisantar abubuwan da aka hana ku. Wannan shine abin da imani ya hukuntar ku yi gaba ɗaya. Shi yasa wani lokaci zaka ji Allah ya kira masu imani ya ce su yi imani, wato mi su dawwama su lizinci imanin kada su sake shi. Mada yake cewa ya ayyuhal ladina amanu aminu.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله، آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka imani, aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da ai dama masu imani ne, waton ku dawwama akan imani da Allah da manzansa. Wal kitabil ladhi anzala ala rasulihi, da bin littafin da Allah ya saukar akan manzansa, nazzala ala rasulihi, da bin littafin da Allah ya sassaukar akan manzansa, wal kitabil ladhi anzala min qabl, da littafin da Allah ya saukar da shi a can gabani. Yayi amfani wanda aka saukar na alqur'ani amfani da nazzala, saboda nazala munajjaman ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya amfani da lafazin wal kitabil ladhi anzala min qabl, saboda littafan da aka saukar gaba ɗayan saukar da su ne jumlatan wahida. Allah ya ce wa man yakfur billahi, duk wanda ya kafirce ma Allah, wa mala'ikatihi, ya kafirce mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littafan Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah, Allah ya ce faqad dalla, Allah ya ce haƙiƙa ya ɓace ɓata wadda take manisanciya. To shine nan ya ayyuhal ladina amanu aminu bi ma'ana udkhulu fis silmi kaffa, ku shiga a cikin musulunci gaba ɗaya, kada ku raba ƙafa. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, Allah ya ce kuma kar ku bi zambiyoyin shaiɗan. Shine duk abin da zai kange ku akan bin hanyar Allah, to bin hanyar shaiɗan ne. Khutuwati shaitan yasa wani guri Allah ya kira masu imani kai tsaye ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan.
يا أيها الذين
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan. Ya ku wanda suka imani, kar ku bi zambiyoyi, kar ku bi hanyoyin shaytan, saboda wa man yattabi' khutuwati shaytan, duk wanda ya bi hanyoyin shaytan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Shi shaytan ba abin da yake umarni da shi face alfasha da kuma abin da shari'a take kyama. Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuh, ba dan falalar Allah akan ku ba da rahamarsa, ma zaka minkum min ahadin, da bai tsarkake kowa daga cikin ku ba cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin shiga rigar Aisha radiyallahu anha ta hanyar mata ƙazafi kamar da munafukai suka rinka yaɗa maganganu a kanta. Walakin Allah, sai dai Allah yana tsarkake wanda ya so. To Ubangiji ta'ala ya hana biyar waɗannan kutuwati shaitan. Wasu malamai suka ce abin da a kutuwati shaitan waɗannan zambiyoyi na shaiɗan, wasu suka ce ayyukan shaiɗan, duk abin da aiki ne na shaiɗan aka ce aiki ne na shaiɗan, kar ku bi shi. Wasu suka ce abin da ake ce ma khutuwati shaitan su ne khatayahu, abubuwan da shaiɗan yake kai ku gare shi na ayyukan zunubai. Wasu suka ce abin da a khutuwati shaitan shine kar ku yi da'a, kar ku yi biyayya ga shaiɗan. Malamai suka ce shaiɗan yana da hanyoyi waɗanda yake ɗora ku akan waɗannan, kuma gwargwadon yadda ya ga yadda kake, in ustazu kake akwai hanyar da yake bi don ya halakar da kai, ba irin hanyar gama garin mutane zai bi ba ya halakar da kai, irin taka hanya zai bi ya halakar da kai. In gama garin mutane kake, to zai bi hanya ba irin hanyar da ya bi ta wancan ustazun ba, ba irin ta zai bi ya halakar da kai ba. In kai mai son ibada kake, yaya yadda zai sa ka daina ibadar ya ga bai iyawa, to sai ya biyo ma cikin ibadar ya sa ka dole dole ya ƙara sa ma kwaɗayin ibada sai ka wuce wuri wurin yinta. Ya sai da ka wuce wuri Allah bai so, to haka zai sa ka don kai aikin banza. Don haka wannan yana daga cikin hanyoyi waɗanda shi shaidan yake bi domin ƙoƙarin halakar da mutane, ko ta babin ɗa'a ga masu son ɗa'a, ko ta babin saɓo in ya ga saɓon suke so, sai ya bi musu ta wannan ya ƙawata musu waɗannan hanyoyin. Allah ta'ala ya ce innahu lakum aduwwun mubin, lallai shi shaiɗan maƙiyi ne gare ku kuma mai bayyanar da ƙiyayya zuwa gare ku. Yana ya bayyanar da ƙiyayyar tunda ya wa huwa al-khata'u wal mail wal 'udulu anil haqq, shine kuskure da karkata daga barin gaskiya, shine azzalal din tallabiya ta jaku kuka karkace ma gaskiya, saboda za ku kai ga halaka kenan. Allah ya ce min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo muku, ayoyi bayyanannu, an karanta muku hukunce hukunci, kun ji wa'azi, kun ji abu kaza da abu kaza ba su da kyau, amma duk da haka talallabiya da shaidan ya sa ku tajja ku kuka zame daga barin hanya ta gaskiya bayan hujjoji sun zo muku. Allah ya ce to fa'alamu, ku sani annallaha azizun Hakim, Allah gagarau ne kuma mai hikima, tsoratarwa ne na Allah yi, waton ku san shi kamar yadda ya ce yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kansa. To shine tsoratarwa ne ya ce fa'alamu annallaha azizun Hakim, ku san cewa shi Allah azizun gagarau ne, mabuwayi ne, kuma wanda yake mai hikima. Malamai suka ce nan akwai abu biyu da Allah ya ce fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, kenan idan mutum talallabiya ta jashi ba tare da sani ba, bai sani ba, ba hujjar da ta nuna mai cewa abun ba daidai ba ne, da haka cikin kuskure ya yi, gaskiya ba ta zo masa ba, to yana da uzuri a gurin Allah. Shi yasa Allah ya ce min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, kenan wanda yayi talallabiya kafin hujja ta zo masa bai sani ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tajawaza li an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alaihi. Allah ya yafe ma al'ummata a madadina saboda ni, ya yafe min a madadin al'ummata abin da suke bisa kuskure ko wanda suke bisa mantuwa Ko abin da aka tilasta su a kansa ba da son rayukansu ba. To wannan kenan, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Allah yana yafi abin da aka bisa kuskure, amma ka gano kuskure ne ka dage ka doge a kansa, to wannan nan ne matsalar take. Allah zai kama ka shi, zai kama ka da shi. To shine ya ce fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce ba mu kasance muna azabtarwa ba sai mun aiko rasula, ɗan saƙo, waton sai dalili da hujja ya bayyana wanda saƙon kuma bai isar ma ba, shikenan Ubangiji ta'ala ba zai kama shi da wannan ba. Amma lokacin da kuma ya samu cewa wannan abun kuskure ne kuma shikenan an gama. Shine fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum bayyinatu. Sannan na biyu ya nuna mana shi ko wanda ya san gaskiya ya ƙi biyar gaskiya, to shi ko tsakaninsa da Ubangiji, fa inna Allah azizun hakim. Allah gagarau ne, ya gagare shi, ya rinjaye shi, ya fi shi ƙarfi. Ba abin da ya gagari Ubangiji ya yi azabar ramuwa a kansa. Gudunsa ba zai kuce ma Ubangiji ba, wani mai marinjaye ba zai rinjaye Ubangiji ba, saɓan da ya ma Ubangiji ba zai cutar da Ubangiji ba. Shine Allah ya ce fa inna Allah azizun hakim. Allah yana ishara kenan zai kama shi kuma zai azabtar da shi, saboda shi bintiƙam ne, ma'abuci azabar ramuwa. Don haka kada ka yarda ka saba ma Allah da gangan bayan an gaya ma. Kuma uƙubar wannan saba ma Allah da gangan, ka ji an ce ba a yi, ka runtsa ido ka yi da nufin gaba za ka gyara, to shi ko Ubangiji zai ma uƙubar duk lokacin da ka so ka gyara, Allah ba zai bari ka gyara ba, sai ka tafi a haka ya kama ka ya azabtar da kai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, za mu jujjuyar da zukatansu daga bin gaskiya, gannansu za mu juyar da su daga ganin gaskiya. Don mi laifin mi suka wa Allah? Allah ya ce kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar yadda ba su yi imani da shi ba can karon farko, sun gane gaskiya ne suka ƙibi, to lokacin da suka so su bi za mu juyar da zukatansu su ƙibi don su je ma Allah da shi ya azabta su. Allah ya ce wa nadharuhum, za mu bar su fi tughyanihim, cikin batar su, ya amahuna, suna ta ɗemuwa. Don haka wannan shi ne abin da Ubangiji ta'ala ana yake magana, fa inna Allah azizun hakimun, kuma Allah mai hikima ne, cikakkiyar hikima ta batar da wanda zai batar, akwai hikimar da yasa Allah ya batar da shi. Wanda zai shiryar, akwai hikimar da yasa Allah ya shiryar da shi. Don haka yana da cikakkiyar hikima ga duk abin da ya shar'anta, kuma yana da hukunci na adalci ga sakamako wanda yake yi, da uquba ga wanda ya saba masa, da kuma ba da lada ga wanda ya masa da'a. Don haka Allah shi yake da alhikmatul baligha, hikimar da ta kai makura, mai da yake faɗa hikmatun balighatun fama tughni nuzur. Allah ya ci gaba da cewa hal yanzuruna.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ya ce to ana kiransu zuwa ga imani, amma sun ƙi su yi imani. Me suke jira? Jiran suka sai sun je lahira, sai Allah ya taho da kai ne, sai mala'iku sun zo, sai sannan za su ce za su yi imani. Allah ya ce hal yanzuruna, Ba abin da suke jira illa an ya'tiyahumullahu, sai ran da Allah zai zo musu, fi zulalin min al-ghamam, fi malamai suka ce bi ma'ana ma'a zulalin min al-ghamam, tare da wasu inuwoyi na giragizai, wal mala'ikatu, kuma ga mala'iku. Yaushe ne ranar kiyama, ranar da Ubangiji ta'ala zai zo? Malamai suka ce ma'anar hal yanzuruna, yanzuruna din ma'ana yantazirun, ba abin da suke jira. Saboda suka ce in annazaru yazo aka ce yanzuruna, yayi ta'addi da ila, yanzuruna ila kaza, wannan diba na ido kenan. Amma in bai ta'addi da komai ba, yanzuruna bi ma'ana yantaziruna, ba abin jira, shine intizar, jira kenan. Ba abin da suke jira illa an ya'tiyahumullahu, sai lokacin da an taru filin hisabi. Allah ya ƙyale mutane an shekara irin shekarun duniya, shekara 40,000 tsaye a filin hisabi, ba a ce ma kowa cikanka ba. Kowa ana nan tsaye ɗaya ana jira, kuma kowa tsaye yake, babu inda zaka ce bari ka zauna ka huta. Ga rana ta kusanto bisa kawunan bayi, kadara milin, gwargwadon mil 1. Abu Hurairah ya ce bai san me ake nufi da mil 1 ɗin ba, shin mil na masafatu safar, zangon tafiya, kilomita 1 da ɗigagga, ko mil ana nufin na maci da yake cikin tandun kwalli? To za a dai kusanto da rana gwargwadon mil 1. Ko shi ne malamai suka ce tsakaninmu da rana akwai tafiyar mil miliyan 93. To za a kusanto da ita kusantuwa na mil 1. Zafi ya yi zafi, zufa kan ya fita har ya kai ga yi ma mutum tafki, gwargwadon laifinsa, gwargwadon yadda zufan zai masa. Wasu zufan, manzo Allah ya ce ya kawo ga irin sawu, wasu ga kauri, wasu ga gwiwa, wasu ga kugu, wasu ga nan masoka, wasu ga baki, ya musu linzami har ga baki, yana batun haɗiye su. Amma kuma suna can suku ba su ma san ana zafin ba, suna can cikin inuwa ta Allah. Yau la zilla illa zillu. Duk bala'i la yasma'una hasisa, ko motsinsa ma ba su ji, sai dai su hangi wasu suna can na fama cewa zafi yayi yawa. To ana cikin wannan ne har a nemi ceto. In an nemi ceto aka kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai nemi ceto gurin Ubangiji. Lokacin ne Ubangiji zai zo irin zo wadda ta dace da shi, shine waja'a rabbuka.
وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Allah ya ce waja'a rabbuk, Ubangijinka zai zo domin yin hisabi. Wal malaku saffan saffa, ga mala'iku sahu sahu. Saboda mutane baki ɗaya suna tsakiya, ga aljanu zagaye da su, ga mala'ikun sama ta farko zagaye da su, na sama ta biyu, na sama ta uku, na sama ta huɗu, na sama har sama ta bakwai. Allah zai zo da mala'iku sahu sahu. Waji a yau idin bi jahannam, a wannan ranar za a zo da wutar jahannama. Allah zai sa a je a kamo ta, a zo da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bi jahannama yawmal qiyama ma'aha 70,000 zimam, ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha. Za a zo da wutar jahannam tana da linzami 70,000, ta da kowane linzami mala'ika 70,000 ke riƙe da shi suna janta. Ƙiƙiƙaƙa za su kawo ta filin hisabi. To in Allah ya zo sannan sai a yi hisabi. To Allah ya ce shin jira suke ba su gyarawa sai lokacin da Ubangiji zai zo tare da inuwoyi na giragizai kuma ga mala'iku, kamar yadda Allah ya faɗa can Cikin Suratul An'ami yake cewa hal yanzuruna.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Allah ta'ala ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika. Ba abinda suke jira sai lokacin da mala'iku za su zo musu. Aw ya'tiya rabbuka, ko Ubangijinka ya zo. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbik, ko sashen ayoyin Ubangijinka su zo. Meye sashen ayoyin Ubangiji? Shine fitowar rana daga mafaɗarta. Da ta zo a wannan lokacin, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Imanin da rayuwa za ta yi a lokacin da rana ta fito daga yamma ba zai amfane ta ba, wadda ba ta riga ta imani ba a gabani ko ta aikata alkhairi a cikin imaninta, to ko ta yi a lokacin ba zai amfane ta ba. To jira kuke yi sai lokacin kuma za ku ce za ku gyara, ko sai mala'ikun mutuwa sun zo za ku gyara? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce badiru bil a'mali sab'a, ku yi gaggawa da ayyuka tun kafin abu bakwai su zo. Ya ce hal tantaziruna illa faqaran munsiya, illa faqaran. Shin me kuke jira? Wadata ce za ta hana ku bin Allah? Kuna jiran sai talauci da zai manta ku Allah ya zo sannan za ku ce ku bi Allah? Au ginan mutsugiya, in talauci ne kuke cikinsa ba ku bi Allah ba, kuna jiran sai wadata ta zo wadda za ta sa ku ɗagawa tsallake iyaka? Ko kuna jiran lafiya ne wadda za ta lalata muku, rashin lafiyan da zai lalata muku jiki? Ko kuna jira ne sai lokacin da Dajjal ne ya zo? Ko sai lokacin da mutuwa ta zo muku da za ta ƙarasa ku ga kabari? Ko sai ƙiyama ta zo? Kenan duk yanayin da kake ciki ka bi Allah. In ka ce sai wani lokaci, kishiyan wannan abun zai iya zuwa, kuma ƙila shine sanadiyar da zai sa ka ka ƙi bin Allah ma zai zama sanadiyar halakar da kai. To duk yanayin da ka samu kanka ciki, ka bi Allah a cikinsa. Shine nan Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin wannan ayar yake cewa hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika wa qudiya al-amru. Allah ya ce sai a hukunta al'amari a lokacin. Wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah ne al'amurra suke komawa. Da kai da abin da zaka aika duk za a mayar da ku zuwa ga Allah. Walillahi ghaibus samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u al-amru kullu. Zuwa gare shi ne ake mayar da al'amurra gaba ɗayansa. Saboda ala lahul khalqu wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Da haka kar ka jira ka ƙi gyarawa sai lokacin mutuwarka, sai ka tashi a filin hisabi, Allah ya zo ya yi hisabi, sannan yawma idin ya tazakkaru al-insanu anna lahu dhikra. Kai ta tunanin gyara, yaushe ne gyaran da zaka ce zaka yi zai amfane ka? Yaushe ne tunanin zai amfane ka? Ba zai amfane ka ba, saboda duniya nan ne gidan aiki, lahira ba hisabi ba, lahira kuma hisabi ba aiki. To kai aiki lokacin da ake aiki, in an je wurin hisabi ran da ba aiki, to a sakan kama da abin da ka aikata. Fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.